Malam Dalhatu, game da wannan bayani da kai na masallacin gidan Ɗanbura. Da Allah, kafin kai wannan bayani, ko ka sami shugaban Izala na Zaria Local Government don ya maka bayanin asalin rikicin masallacin gidan Ɗanbura?
Allah ya taimake ka.
Eh ko a'a kawai. Ka sami shugaban Izala na Zaria Local Government don ya maka bayani akan rikicin masallacin gidan Ɗanbura? Ɗaya. Na biyu, da DPO ya buɗe wannan masallaci, ya ce maka ya buɗe? Biyu. Na uku, wane ne ya ba da shawarar a gina wata masallaci don a kashe fitina? Ka bincika ka ji waye ya ba da shawara? Da abin da aka yi na aje a gina wasu sabon masallaci irin wannan don a kashe fitina. Ka san ko waye ya ba da shawara? Ka san yadda aka yi? Ai ba sani.
Eh, ba sani.
To ina saurare.
Amma su
Abu na farko, rikicin gidan Ɗanbura rikicin cikin gida ne. Rikici ne na cikin gida, na yan Izalan cikin gida da yan ɗariƙan cikin gida. Shi kawo ne. Daga nan ne Izalan mace ta shigo da ɗariƙan mace ta shigo. Ga Modibo ga shi da ran shi na Allah. Da suka gyara sabon masallaci, suka danƙa ma Izala masallaci. Shi kuma ya ɗauko jikan gidan, Abubakar Jumare. Ganin shi ne jikan gidan, ya ba shi limanci a gida, da ina tana ya taso a cikin gida ne, ba na wajen Izala wajen da ɗariƙan waje ba. Har gobe rikicin gida ne na ɗan ɗariƙan cikin gida da ‘yan Izala cikin gida. Har gobe kafin Modibo tambaye shi, duk zaman da ake yi da shi ake yi. Kuma wannan rikici duk muna ciki, da mu ake zama, tun za mu yi shi. To shi ta takwas kenan a rikicin wannan masallaci.
Saboda haka ba lokacin
To kai yanzu ciwo zai yi kafin ya rasu, har kuɗi ya ba da don a kashe fitina a gina masallaci suka iya har aka zo zamanin sarki Ahmadu. Shi ya ba da shawara kira a gidan Ɗanbura.
Ganin cewa akwai da alaƙa.
yan Ɓarayin Izala na gidan ya kira su a gabana aka zauna aka yi magana. Ya roƙi su sami fili su gina masallaci irin wannan. In ya sun gina sun samu shi mafita zai san da wannan fitina. Kamar yadda kai aka samu filin suka ce musu yadda a yi ba.
Shi ma filin ya san da yadda aka samu.
Idan kai ba shi ma ya duk ba ka bincike akan wannan. Ya kamata kafin ka yi magana ka binciki wani ko duk zaman da ake ci ake har yanzu duk abin da ake ci ake. Kuma wancan masallaci ba masallaci tarbe shi ba. DPO ya dan me ta faɗi da maslaha.
Saboda Security.
Kuma har yanzu maslaha ake kanta. Don sarki ba hanyar da bai bi ba, gidan ɗan wani gidan zuwa su ɗan uwansu. Duk hanyar da za a yi, wallahi da ni ake bi, da ni na san.
Ya kira su shi da shi.
Yakan kira ba kowa a wurin sai ya kira ni don a sami maslaha a wurin. Har yanzu aka kan zuwa gida. Rikici ne na cikin gida.
Ba sun haɗa ba.
Ba na izalin mutum ba. Ba na ɗariƙar waje ba. Rikici ne na ɗan Izalar na ɗan kura da ya ɗariƙar da ɗan kura. Duk hanyar da mai martaba zai yi, wanda ya gina masallacin wallahi na da sarki ya kira shi. Ya sa shi a kan kuɗi suka yi ba da shawarar ya ba shi. Ya sa shi ya zo. Shi ya ba da shawara sai wani fili su gina masallaci irin wannan. Wani adalci ake sa a yi wanda ba. Wa aka zalunta a ciki? Wasu yan Izala aka zalunta. Kila ce ka binciki wani ko kila Modibo ne da ba bayanin cikin ɗan buɗe ɗin farko ya zai ba. Ba mu san ya kama kai gidan ɗan ba. Don san cikin gidan ɗan ba. Da rikicin da ke cikinsa. Rikicin cikin gida wanda har yanzu ba su shirya ba. Abu nasa cikin gida. Wannan shi ne. Assalamu alaikum.
God malam, ya haƙuri.
Eh, tambaye.
Ɗan ƙarin bayani kafin ka mishi tambaya.
Ya haƙuri da ba ce tambaya.
To.
Tambaya.
Allah ya haƙuri. Mu kuma na magana ne ga yawun waɗanda suke bayan a yi haƙuri. Abin da suke faɗa mana ne mun je taro mutum 200 ɗari kaza ne. Shi ne za mu isa rana. Tunda ba kowa aka kira.
Cikin abin da mutanen anguwa suka faɗa mana yin izali cewa a nan masarautar nan mai albarka ta Zazzau an kai ƙarshen sulhu ta yadda aka samu da ƙungiyar ɗariƙa da ƴan izala duka aka yi ittifaƙi, kuma manyan ƴan izala da manyan ɗariƙa tun da har da malam Makari, akan cewa za a sama ma ƴan ɗariƙa wani fili a yi masu masallaci.
Da ina ka wani ittifaqi?
To misali shi ne ya yi tambaya.
Shi sa tambaye da kuna magana da wani
Da wani da in ka amsa za mu rubuta da san me za mu faɗa mutanen ko. Sun bayanin da mu muka samu shine an kai ƙarshen an samu sulhu cewa 'yan shugabannin ɗariƙa sun yarda za a ɗauki a ba da filin izala a gina masu masallaci. Amma an je za a gina masallaci, sai wasu daga cikin 'yan ɗariƙar anguwa, bayan an kammala sulhu an tashi a fada, sai wasu daga cikin 'yan ɗariƙar anguwa suka zo suka ce ba su yarda a gina ba. Abin da ya dawo da matsalar ɗan yake. Amma an zauna irin wannan da nan ɓangaren da nan ɓangaren, sai aka kai ƙarshe akan cewa to hanyar daidaitawa, wannan masallaci tunda an danka wa izala, to izala ta riƙe shi. Amma ga wancan fili za a gina wa 'yan ɗariƙa, kuma har an samar da fili, har ɗaya daga cikin mutanen gidan Ɗanburam ya yi yunƙuri ya zo za a fara gini. Amma aka samu mutanen anguwa sai suka zo suka ce ba su yarda, ɓangaren ɗariƙa kenan, ba su yarda a gina ba. To abin da mutanen mu suka yi tsammani, tunda an yi sulhu da manya da waɗannan suka zo suka hana, to kamata ya yi matsayin shugabanni a yi hukunci ga waɗanda suka rusa sulhu. To shi ne.
Wa'annan ba su ba ku kenan. Wannan Aka yi.
Ba haka ba.
Yau wato
Da wannan ba da aka yi. Ina
Eh, wannan point ne mai kyau.
Ba nan ba da aka zo aka yi ta ba. Amma duk abin da ake da mu ake yi.
Kuma
Akwai wani abu da aka yi wanda wasu farko farko rikicin. Ɗan ɗariƙa sun gayyato mutanen anguwa.
Eh, haka.
Ga malamai da su shaida na ce ban yarda da wa'in bayan anguwa ba in sa fitar da su. Don rikici ne a cikin na ɗan ba rikici ne na anguwa ba. Idan ‘yan majalisa malamai su manta ba, an yi wannan abu a gaban mu ba.
Da
Amma wancan magana su ce an yi masu faɗa ba san da shi ba.
Mun
Mazautan Zazzau san da wannan sulhu da aka ce an zauna an yi haka ba. Amma na san iyakan ƙoƙari mai martaba ya yi da mutanen gidan ɗan da ɓangaren guda biyu duka don a sami matsala.
shi Har amfani da dangantaka na jini.
Shi ya ba da shawarar a nemi fili a gida, bai ce da ɗariƙa ko na izala ba.
Ya ce da gida, amma ba wani.
Bai ce da ɗariƙa ko na izala ba.
Kuma kai shi wannan
Shin an samu wanda suka yi yunƙurin hanawa?
Kuma ne bayanin cewa ya wuri bayani a cikin bayani.
An
Ne bayanin cewa sun yadda za a gina masallaci. Kuma an sami ne zo da gidan ko Nuhu da makaranta da ko
Wajen gida.
Shi ma masallaci na ake rigima, mu muka kashe.
Wannan bayan bayan fara wanda rikici
Na gado.
Na ma san rikicin tun kafin ma a kawo wannan ita aka fara yi na magana da kai da ina ke zara je kuma gina masallaci izala. Yan gida suka ce ba su yadda ba. Aka ce ba a samu filin za a gina, suka ce ba su na gado. Abin da ya faru ke duk waɗannan abubuwa kusan abin da aka yi tsakanin da Allah.
Kuma kamar yadda muke faɗa dai kullum kullum, abu idan ya taso, ina son na gane kai haƙuri ne so that mu fahimta dai, mu ji tsoron Allah dukkan mu gwargwadon hali.
Na.
Duk inda muka taru za mu yi magana, mu tuna da abubuwa, musamman abin da musulunci yake horo da shi. Idan zai kawo rabe-rabe, a daina shi, a yi shiru, a ci gaba. Musamman inda ake maganar cewa akwai rigima, rikici. To yin maganar nan a wurin idi ko a ina ne ya kawo amfani. Yanzu ga abin da ake cewa duk ya bazu ko'ina, inda ba a yi wannan magana ba. Kuma abubuwan nan ba su canza ba, don faɗan magana bai canza ba. Iyaka kawai mutane yanzu ra'ayinsu zuwa gare mu shine cewa an gan mu ba mu da kirki, muna da abun nan, ba ma son addini, ba ma kuma ba a hana sallah ba. Sallah ita ce ba masallaci ba. Ana son masallaci, amma manzo Allah ya ce duk Allah ya hore mana duk inda ƙasa ke mai sallah, wuri ne da za a yi sallah.
Ai shi matsalar duk da aka ce gida a masallaci na ɗan bura akwai matsala. Ɗan buran ba mutum ɗaya ne.
Exactly.
Ran da aka ce
Wallahi mun gane wannan, je na gaba.
Ka gane, aka ce na Allah ne, ka gane, in aka tsaya na Allah to da an samu
Salamu alaikum. Sannan kamar yadda mai girma Shamaki ya bayani, wannan zama da kuke cewa an yi a nan cikin majalisar masarautar Zazzau, mai martaba Sarkin Zazzau ya naɗa mambobi na hakimai guda biyu waɗanda suna da jibanci da gidan Ɗan Buram. Directly akwai fagacin Zazzau, ɗan Izala ne. Akwai madaucin Zazzau marigayi, ɗan Izala ne. Jafar Ibrahim Madauci, na su shiga a sulhunta. Kamar yadda ya magana nan, suka dawo suka ce wannan rigima na cikin gida ne tsakanin faction guda biyu, ɗariƙa da Izala da cikin gida. Sarki ya ƙara sa aka kira Sunusi, Sunusi wanda shi ya gina masallacin, ya ce mashi ya je ya ƙara gina wannan masallaci a ba mu wancan ɓangare na. To abin mamaki kuma sai a ce a'a, akwai wannan rigima wanda ba rigima Eh?
Me ya hana ginawa da? Me ya hana ginawa?
Abin da ya hana ginawa a wannan lokaci, rashin samun daidaituwa tsakanin su.
Su mutan gida.
Mutanen gida.
Ba su yarda a gina wannan masallaci.
Ƙara gina.
A ƙara, eh.
Amma ba a ce za a
Saboda haka nan, kamar yanzu yadda Na'ib yake magana, shi ne martaba Sarkin Zazzau a ƙarshen magana masa ya ce idan har masallaci na Allah ne,
Shi ne.
idan har kuma an ce na Ɗan Buram ne, to ɗan Buram shi ma kanshi yana da gado a gidan Ɗan Buram.
Shi sarki da kai.
Shi sarkin.
Da observation ɗin mutum, sarki shi ne shugaba, shi ne uban kowa a ƙasar. Yaushe zai ba da umarni ya kira wanda ya gini da kanshi ya ce su musu na baka umarni ka je ka gina masallaci?
Wannan hali ne.
Malam Nura Abin da ya sa mai martaba Sarkin Zazzau
Hali ne ake.
Ai shi ba
abin da ya sa mai martaba Sarkin Zazzau ya ba da wannan umarni a wannan lokaci, already security su suka rufe masallaci for the sake of security. Shi kuma na a samu maslaha, shi ne ya ce kai da ka zo ka gina wannan masallaci, ka ce ka ɗauka ka ba ma Malam Sani Yakubu wannan masallaci, to ina ba ka umarni ka je ka nemi fili kwatankwacin abin da ka gina. Sannan idan aka gina, a ranar da aka kammala, sai a gaba ɗaya sai a ba mu wannan ya so a ba mu wancan.
Kuma ya yarda da Shi su Me ya hana shi ne?
Wani? Shi ya yarda a fuskanci wajen. Shi ne aka ga maka rigimar su, su kuma wa'ancan faction wa'anda aka samu ɗin, sai suka ce su kuma ba su yarda ba, ba sa son a masallaci.
Wurin da aka samu.
Kana ji, kana ji.
Ka gane?
Wannan abu kuna yi shi masallaci.
Wallahi.
Kana ji, duk da aka ce an tashi cewa na Allah na wani ne.
Wallahi. Sai an wahala. Ƙwarai da gaske. Wallahi.
Wancan fili da kuke da ya saki za a yi. Shi ya sani ma da mu muka ji a kan rigima, wasu suka ce sun ba ƙungiyar Izala, suka ce ba su bayar ba.
Shi filin da za a
Shi ainihin filin suka ce za su sake gina ba. Aka kai aka komo ɗauki.
Kamar gane wannan haka
Aka wani ɗan majalisa aka gafarta mishi. Shi na anguwan ɗan gidan shi ya kai kawo akan a gina. Lokacin aka ɗan ina da zare take wuri. Na je wurin abin ya gagara. A lokacin na cikin gida. To da aka zo aka ce za a yi wani kuma ba su yarda ba.
Ni kuma masallacin gidan ɗan ya fi shekara.
To.
To mu je wani.
Ba wata ƙungiya da za su ce yau wannan masallaci na ta, domin an yi masallacin nan kafin wayannan ƙungiyoyi. Ko Sultan Bello ma da muke da shi, ba ita ba a ci mana wai ta wannan ƙungiya ce. Masu cewa dai za su faɗa, amma ainihin officially ba haka muke ba. Ni ne chairman na Mosque Committee na Sultan Bello. Mu taɓa zama muna magana cewa wannan daga wannan wuri yake, wannan daga wannan wuri yake. Sai dai mai da mai kila ana fi ganin wayannan mutane a wuri kaza da sauran sama bai sa su suke da control na wannan. Kuma kamar da muke cewa, mu musulmi ya kamata mu sani cewa duk inda masallaci yake na Allah ne. Saboda haka har a riƙa danganta cewa muna da masallatai kaza, wannan masajid la fala tad'u ma Allahi ahada, har a riƙa faɗa, a riƙa jijiyoyi suna ɗagawa Saboda an ce wannan masallaci ba na wa'annan ba ne. Akwai wanda muka zanna nan za a yi magana masallaci. Aka aiko aka ce ba za mu yi musu adalci ba. Haba dan Allah. A dubi liman yana ci.
Bari mu karisa.
To,
Ya bar gaba ɗaya ne a cikin.
To bismillah sai.
Kafin a ɗan wuce wannan gaba, akwai wani point da ya kamata mu kalle shi don kada a wuce a sake dawowa. Shi ne da mai girma Shamaki ya yi bayanin cewa mai martaba ya ce ma Sanusi ya je ya gina masallaci. A lokacin ba a ayyana masallaci na ɗariƙa za a ba ba ko izala, amma dai a je a gina. To amma da aka je kuma za a gina, sai wasu suka taso suka ce ba za a gina ba. Su waɗannan su wane?
Ban san su ba.
Shi ne.
To.
Ai hanin yana nan. Don kila ana magana filin ma ba a same shi ba. Ballantana a yi
Shi ke na ai. Amma kamar yadda ta farko, imanin da ya cikin gidan ne.
Sannan na biyu,
Ina zuwa da ce ya cikin gidan ne. To, ba na waje ba ne. Ɗariƙar gidan ne.
Yawwa.
Kila ba su aike ka gane ka je ka ba da wannan labarin.
Sai masallaci na biyu.
Ka ji bayani akan wannan.
Mun samu bayani.
Kuma na imani da tun farko ka binciki Modibo tun daga farko rikicin na shekara 8 zuwa yau. Da imani Modibo zai maka cikakken bayani.
A yi haƙuri, da ba shi haƙuri, za mu yi bayanin dalilin a wannan da za ku ji kuma taimaka wa wannan abu.
Eh, amma kalmomi a guda biyu ne ba ta maka masarauta ba. Kalmomi guda biyu ne suka yi wannan ya ce. Kalmomi guda biyu ne a ciki ba ta maka masarauta ba.
A yi haƙuri in aka
Don a buɗe magana da cewa akwai rashin adalci, ai very serious. Kowa zai kalle mu.
Ni tambaya ta ko yanzu misali Wannan kalma ta rashin adalci Ya za a janye ta a duniya?
Ba za a A saurara. Da kun yi wannan ne dan Allah ku zauna nan.
Ya za
A janye ta a duniya.
A zo a dawo.
Allah ya taimake ka.
A'a,
Kai ya ce ai za a ɗauki adalci a ije ta a bai. Me ya matsayin adalci kuma ya ne ya definition na adalci? Abu na biyu shi ne na ce masallacinmu na masallacin ɗan magaji.
To.
Na ce nan ko ƴan ɗan magaji muna da masallatai guda uku an rusa mana su kuma ba a ba mu compensation ba har zuwa yanzu. Daidai lokacin da 'yan gari an gina musu, an sabunta musu, bal ma an maishe ta juma'a. Mu kuma namu ba gina mana ba, a ba mu ko sisi ba. Mutanen mu suka ga za a tafi a basu, suka ɗebi wasu fili suka yi masallaci, aka taso da hadisi aka sake zuwa da shi har nan. Abin da aka yi na ƙarshe wanda na ce an yi da an zauna da ni da mata aka karanta wannan matsalolin da kan shi ya faɗa, shi ba haka aka karanta shi ba, amma ko ranar Litinin ko Talata zai ɗauki direba, zai ɗauki mota daga shi sai direba a je a nuna masa wannan wuri. Na ce har zuwa yanzu ban san mai martaba ya tafi wajen ba don a nuna wannan. Wannan shi ne abin da na faɗa a masallacin ɗan magaji. In mu wuce na gaba.
Shamaki, bari mu ɗan fara kaɗan.
Sai aka ce maka masarauta ta rusa masallaci.
Bari ma mu je shi.
A'a, a yau. Masarauta ce ta rusa masallacin
Na
na ɗan magaji?
Ba.
Ko gwamnati ne ta rusa abinta?
Gwamnati ta rusa, amma case ɗin a ɗan kwangila ya rusa.
Alhamdulillah.
Ɗan kwangila ya rusa kuma hakimi ne na mai martaba.
Ina zuwa, masarauta ce ta ce musu ya rusa?
Ba.
Ko aiki ne gwamnati ta ba shi yi?
Mu ba mu sani ba.
Me yasa ba ku bincika ba?
An bincika ba.
Me yasa ba ku
Idza ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Kun yi adalci?
Eh, ba mu bincika ne ba.
Kun yi adalci?
A'a, ba mu bincika Ba mu bincika ne ba.
Me yasa ba ku bincika ba?
Ya Modibo, duk abin da ake da masallacin ɗan magaji kai ake yi a masallaci.
Assalamu alaikum. Shine nake so.
Ka ba shi labarin abin da ya auku tun daga masallacin magana masallacin ɗan magaji har ya zuwa yau. Wanda shi ne wanda za a yi ko duk abin da ake a masallacin da kwamitin malamai da gaban sarki sai an kira mu.
Modibbo har baƙin jini ya yi. Amma ni wurina laifinsa ne, bai gaya muku bayanin abin da ke gudana. Don da yana muku bayani da abin da ya kuya
Kila. Dan an ba sa musu bayani, ba sa musu biyayya.
Kuna cewa da hakimin sarki, da kun je sarki ya musu, da kuma wani kuma. Yanzu kuna tambayar Modibbo akan abin da ke kila da ya muku bayani abin da ake ciki. Ba mu zo da masallaci. Ba kuma ta ba da kwangilan gina kasuwan ɗan magajin masallaci ba.
Kuma ba da sunan masarauta
ba. Kuma ya san komai a ciki. Duk abin da ake da shi ake yi. Ya kamata muku bayani, ku san abin da ake ciki. Kuma ku shugabanni ne. Kuna hawa mambari kuna abu. Yanzu wannan kalmomi da kuka yi, Allah kaɗai ya san ya faɗa a duniya, kuma yanzu an faɗa. Na ga comment iri-iri. Na ga comment iri-iri akan wannan.
Ba za ka iya sharewa ba tun
da masu zagi, da masu cin mutunci, da wulakanci, duk na gani a ciki. Amma ba ka da alheri da ake yi ba.
Allah, kafin ka ci gaba, don Allah, don Allah a bani minti 1 kawai in yi shimfiɗa akan dalilin faruwar wannan abu, don Allah.
Amma zan faɗa, wato kafin nan.
Sai da sai ya ci.
Wato an yi magana, ina shugabancin kwamitin gina masallaci. A nan an zo ana labari cewa ainihin master plan na kasuwa ya yi ba da wuraren da manya-manyan ƙungiyoyi ɗin nan na addini da ake da su, wuraren da za su gina masallaci a kasuwa. To, ya zama muka tambaye shi cewa an ba Izala, aka ce an ba da, amma su wurin da aka ba su sai suka ga bai yi musu ba. Suna son wani wuri da suke ganin kamar za a fi ganin su da sauransu. Aka ce mishi to ya ma koma ya tambayi su, in ya yi alkawarin shi zai gina. To wani abu ya sa ya gina, aka gina wancan domin ainihin wurin da Izala suke nema su gina wuri ne da aka keɓe na motar kashe wuta, gobara.
fire brigade,
Ya ga to ya zai yi ya canza wannan abu. Har shi ne ya zo gaban mai martaba. Ba irin sunayen da ba a kira shi, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne. Mai martaba ya ce to look, ba ma sai an yi masallaci a cikin kasuwa ba. Duka za a iya fita a yi sallah. Akwai masallaci kewaye da nan. Kuma ba mamaki yanzu idan ana da Kiristoci ba a cikin wannan kasuwa, su ce su ma sai an gina musu Coci.
coci.
Kuma wannan yana cikin da'iran da aka ce ba za a yarda a gina coci ba ne. Ko su kansu ma za su fi so a ce babu coci a wannan duk kewaye. Domin su ma za su ce suna da ‘yanci. Su ma sun zo kasuwa suna da dama su je su yi sallah, duk da cewa ba kullum ne suke zuwa ibada. Duk waɗannan abubuwa ana tattaro mana a taimaka mana ne fa. Amma wasu sai su bauɗe su ga kamar an ƙi jinin su, an musguna musu, an yi kaza. Yawancin su ba nan ma suke sallah ba. Ba nan wanda suke sallah yawanci su suna cikin kasuwa. Kuma su ba ruwansu da ko ina ne aka sa masallaci. Kuma ko ba masallaci a cikin nan, ai duk kowa zai je ya sallah. Dan me za a ce musgunawa ne wannan, a ce ko da a plan ma ba a sa masallacin ba, kuma ko da ba za a yi ba, ba abin da zai faru. Ba za a ƙi yin sallah ba, kuma ana za a yi sallar Juma'a ko. Saboda haka dan Allah da Annabi, me yasa mu irin wa'annan sai mu kalle su kullum a hanya ɗaya? Ya kamata a kalli ainihin foundation na Musulunci, so yake a haɗa kai. Tsallake nan akwai masallaci. Dakata ni ka daina ɗaga hannu. Because sai kun yarda cewa this one is your me. Ainihin shi ne abin da ke zukatan ku in za ku wani magana. Kuna magana wata ƙungiya. Ku yi magana cewa ku abin da ake kwaɗayi a haɗu a haɗa kai. A duniyar nan yanzu ba wanda aka ƙi jini irin musulmi da Musulunci. Amma mu nan mun ƙyale. Hatta wanda muke zaune da su na yanzu sun miƙe ƙafafuwa su abin da suka dama suke yi. Mun je wani taro da cikin azumi, commissioner police na nan sabo, musulmi ne, Allah haka ya sa. Ya ce tun zuwan shi nan sau ɗaya ya samu rikicin church a gaban shi, an zo an yi magana, ya ce daga Saminaka ya ce a zo da su. Wallahi kafin su iso sun daidaita. Amma mu fa an zo gabana an zauna muna azumi, ana kiran sallah muka tashi za mu dawo gida. Amma ana dawowa washe gari wasu suka je suka karya abin da aka yi da su. Saboda me? Me ya ƙara musu? Ko aka ce ba a yi wannan ba, Ko sallah ma an ce ba a yi wurin ba, bai sa cewa mutane sun rasa sun yadda sallah ba. Za a ɗauka a ce a'a, an hana sallah, bai kamata. So irin wannan abubuwa ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kula, mu ga cewa me muke ƙoƙari mu kyautata. Wallahi a gaban ku ko 'yan kwamiti mukan aka kawo wanda ake cewa malamai suna so a musu jarrabawa don su zama limamai. Mutum zai miƙe ya ce an ce farilla alwala, daga ina ake wanke hannu? Zai nuna da kai.
An kai daɗe, don Allah ka bani minti 2.
Da zan yi.
Zan yi shi ina don Allah.
That is going viral. Ka gane ko? Abin da kenan issue ai ko an ɗauko item by item na masallacin nan ma da aka ce wani hakimin masarauta wanda ke aiki ya gina ma wata ƙungiya nasu, amma bai abin gaba. To abin da ya auku a wannan lokaci, idan mai girma Shamaki bai manta ba, ko da aka zo gaban mai martaba a wannan lokaci, "Kai ɗan kwangila, me yasa ka fara kaza?" Ya ce, "Eh, saboda aikin na in phases ake yin shi na kasuwa."
Daki daki.
Daki daki. Kuma wannan masallaci yana kan wancan din, yana kan na abin ga, amma ni yanzu predicament din da nake ciki, Allah shi da sarki, wannan position ne wanda yake an yi specification din na fire service ne a gurin nan.
Ana buƙata.
Nan take mai martaba Sarkin Zazzau ya ce a kira KASUPDA da KADGIS, domin shi dan kwangila yana cewa bai san yadda zai yi adjustment ba tun daga abin da gwamnati ta bashi a abin ga Plan ɗin da aka bashi.
Plan ɗin su.
Ya kira su ya ce, "Shin za ku iya canja, modifying, ku canja wannan gurin da za a yi fire service ɗin nan, a yi ma wancan ƙungiya masallaci nata a wannan guri?" Suka ce a ba su 48 hours, za su je su dawo. Ba a yi 48 hours ɗin nan ba, suka ƙara dawowa cikin majalisa cewa, "Allah shi taimaki sarki, mun yi adjusting, za a iya yi." Nan take ɗan kwangilan nan ya ce to zai yi moving blocks ɗin shi da abin da zai je a fara aiki a wannan guri. Haka aka yi, mai girma Shamaki. To amma a yau sai a ce kuma a'a.
Bari a fito da magana.
Sai ba a so a sannan wani.
A lokacin Modibo, a gaban sarki cewa yi ba su da gina ba. Don ana zargin ɗan Shi'a ne.
Shi ne na ce ba irin sunayen da ba a kira shi.
Ga Modibo da rashi, ba ƙarya nake.
Shi ko ɗan kwangila ne.
Shi ko ɗan kwangila ne.
Ya gama kwangila da
Sai ya ce masa a'a, shi fa ɗan kwangila ne. Inda kafiri aka kawo ba zai gina ba.
To.